Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba ne shugaban wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kada manta mana subscribing, a liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da zarar mun ɗora. A yau insha Allah ta'ala za mu magana kamar yadda muka alƙawari, za mu magana akan kansa ko ci gaban bayani ko maudu'in mu na yau, wato kansa ta shafi fata, wato skin cancer. Muna topic na wato na huɗu kenan, wato amma idza zahara sartan aljiddi, amma idan kansa wato jeji ko sabara ya bayyana a fata, ya ɗan uwa ya za a yi? Fi amakin min jisim, wato a gurare a jikin mutum. Wa sabu hikkatu shadida lil marid, saboda tsananin ciwo na mara lafiya. Fi hadhihi hala, yayin da ka samu mutum ko mutum ya tsinci kansa a wannan yanayi, me zai yi? Yashaqu sabru saqatari na'iman, za a samu as-sabr na'iman, bi ma'ana za a samu ɗanyen darbejiya ko a ce beji, ya danganta da yaren da ka san shi, darbejiya ko a ce neem da Turanci. Ɗanyensa za a dandaka shi, za a ɗan kirɓa shi, wa yu'ajjanu fi dahr habba, sai a samu habba sai a kwaɓa shi, wa yudhinu bihi al, sai a riƙa shafe wannan ciwo, wannan wato kansa da ta fito ko ta feso a jikin mutum. Wannan kenan. Sai kuma hanya ta biyu, amma liqatl sartani, amma kashe kansa gabaki ɗaya, wa tahlilihi qabla an yastafhala, da kuma me kuɓutar da kai kafin wato ciwon yayi ƙarfi, wa ya qawwi aljismi, ya ƙarfafa jikin mutum, wa yaftaku bihi, ya fatattaki wannan ciwon. Falaisa hunaka aqwa, babu wani abu wanda ya fi ƙarfi, wa afdal, wanda ya fi min ath-thawmi wal basal, face tafarnuwa da albasa. Su ne gabaki ɗaya suke kashe wato kansa gabaki ɗaya. Nazaran, duba da lamma yahuyani min al-mawadin nifada fa'ala wa ziyutu tayyara wal kabritu wal yum wa wada'u itibata anna shafi huwa al-aziz al-qahhar. Wato wa'annan wato tsirrai guda biyu, tafarnuwa da albasa, likitocin addinin Musulunci, hatta likitoci na Turawa sun tabbatar da wa'annan abubuwan. Kusan Turawan nan ba lallai ba ne komai su riƙa fitowa da shi, domin income ɗin da suke samu a ƙasashen Afirka ba za su mai hatta HIV. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ya ce babu cutar da bata da magani. Magana ta fito daga bakin da baya ƙarya. To Turawa idan suka fito suka bayyanar da maganin, ai sun sani duk wani ilimi da za mu gani a na Turancin nan, asali musulmai ne suka ƙirƙire shi. Ƙur'ani, science, komai a cikin Ƙur'ani yake. Da haka idan suka bayyanar da wa'innan magunguna ko cutuka masu wahalar magani suka fitar da shi, wace ƙasa ce mara kishi a Afirka? Ko mu ƙasarmu Najeriya, ba lallai ba ne a riƙa zuwa wannan ƙasashen neman magani ko kuma siyo magani. Hatta HIV, kuɗaɗen da suke samu a Afirka ba ƙananan kuɗaɗe ba ne da ake shigo da magungunan HIV, amma kwantarwa take. Amma a Islamically akwai maganin HIV. Gashi uwa ma ana badawa. Addu'ar mu dai Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Majority an bar Allah da shi yasa Allah yake jarraba mu da cutuka daban-daban. Da iyayenmu na can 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 da kakanninmu da za su a ce mutum zai mutu ya dawo, wallahi da sun sha mamaki. Saboda cutukan da yanzu suke damun mu, su ba su ma san su ba. Saboda tun daga noma aka cuce mu, tun daga noma, da wa ya san wani takin zamani? Tun daga noma aka cuce mu. Geron da muke ci yanzu ba shi ba ne ne a da.
Dawa, duk wani nau'in abinci, chemical ya riga yayi yawa da sauransu. Shi yasa ko mu kanmu maza za mu komai in aure mutum sai ya ga yaron da bai kamata ya fara amfani da Viagra ba, sai ga da yana amfani da shi, wanda kuma illa ne. Kana shan wannan abun, idon ganinka yana raguwa, kana sha yana raguwa. Me amfanin abin da za ka sha ka zo kanka na ciwo, ka wuni kanka na ciwo? Saboda jikinka bai saba da shi ba. Yayin da ko ya saba, to ba abin da za ka sha, shekarunka na kana sha, shekarunka suna ƙara wannan. Akwai lokacin da age ɗin da za ka kai wannan maganin da kake sha domin ka biya wa iyalanka buƙata ba zai yi ba. Da haka dole sai mun shiga taitayin mu, ba komai za mu riƙa ɗauka muna sha ba. Allah ya sa mu dace. Amma wannan nasiha ce da shawara nake ba 'yan uwa. Allah kuma ya ƙare mu lafiya. 'Yan uwa masu albarka, ina ci gaba da tallata muku magungunan mu da suka shafi ulcer, basir, typhoid da malaria, hawan jini, asma, hepatitis B, magungunan gyaran gida na maza da mata, natural, natural, babu ƙwaya, natural magunguna ne. A mana DM ko a kira mu kai tsaye. Shagon mu yana nan a cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna Block 4C and 3 Rama Dubai Shopping Complex. Muna kuma ɗora lambobinmu ga wanda suke son su muna magana ko ta WhatsApp ko kuma a mana DM. Kuma muna shafuka guda uku. Akwai YouTube channel, muna ɗora sunan channel namu na YouTube a kowane bidiyo da muke ɗora shi a nan TikTok. Akwai kuma Facebook a shafinmu da muke yin sharing, sannan kuma akwai wannan kafa mai albarka ta TikTok. Yan uwa masu albarka, karo na biyu ina yi wa kowa fatan alkhairi. Sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne shugaban wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.